Hello?
Eh, hello my dear. Ya gajiya, ya aiki?
Lafiya kalau.
To kana ina ne? Tun ɗazu na gama shiri ina jiran ka kuma ban ga ka zo ba.
Kar ki damu. Gani nan.
Na riga na gama shiri tun ɗazu, kai kawai nake jira.
Yawwa.
To please, da Allah ka yi sauri, da Allah ina jira. So sai ka zo.
Ji nake idan na rasa ki zan rasa rayuwata da ke gaba ɗaya. Don ina tunanin idan aka ce Abba ya raba mu, gaskiya ban san halin da zan tsinci kaina a ciki ba.
Ko ya kika ce? To yaya?
Lafiya ƙalau.
Kin san fitan dare ya fi dacewa da manyan yara.
To ka san yadda nake son ka, ba yanda za a yi ka kawo magana in ce ban yarda da shi. Ni dai na fi son in dinga ganin ka time to time.
Ko?
Shi yasa ka ga ɗazu na yi shiri na gaji jira. Shi yasa ka ga na kira ka.
To shikenan, ba matsala. Ina fatan kin ji daɗin wannan fitan ko?
Na ji daɗi sosai.
To shikenan, ba matsala. To shikenan, ba wani
Sai na ji kira.
Ba matsala. Bye bye.
Ka yi haƙuri fa, yarinya ne, ka san su yara sai ana yi musu haƙuri.
Ba komai. Na san fahimtar wani da wani da bambanci. Aiki ta daban ce. Sai sa nake alfahari da ke.
Ba zama daga yawo ta fito ba tun ɗazun nan ta fita, sai yanzu ta dawo fa.
To, yanayin kenan. Kasan su sun ɗauki duniyar da girma ne. Kuma ita duniyar nan ya kamata a bi ta a sannu.
Sosai ne?
Saboda yana da kyau a kodayaushe ka kasancewa mai tunawa da lahiranka.
Ina son mu tafi Germany da ke.
Wallahi.
Ina son in siya miki mota, motan ki ke ma. To ni ka same min kyautar ya ayyukan na kasance na tafi kira kira kula da su.
Eh. So why not?
Ba gaskiya ba.
Haka ne.
Kuma akwai wani aiki da na samu, ina son Alhaji zai yi aikin nan.
Eh.
Christmas. Ni na san zan koma gida.
Mm. A'a, my dear, da wurin haka ba za ka bari mu ɗan hira kaɗan.
To ya za ki duba time ki gani. Lokaci ya riga ya.
Mm, haka ne kuma. Ahan, ban faɗa maka ba, na yi ma daɗin ma albishir akan maganan kwangilan nan da ka ce za ka duba mishi za ka samu.
Ki ya san ga mai ba ki bari ni zai so ni gaba da gaba da shi in ga mai.
Ai na faɗa mai ne haka sabida ya ji daɗi, baka ga ko inda ya dinga farin ciki ba.
To ya yi kyau. Yaron da ke da kaɗai ne. Haka ma da kike yayi.
Haka ne.
Ba gaskiya ba. To ke koma ki gida wanda shi kin shiga.
To zan ji, bari ma in je ciki.
To kin ga da su.
Mhm, za su ji. To don Allah kar ka manta fa, ka kula min da kanka.
To zan insha Allah.
Mhm.
Eh, ta gida ma.
Okay. Shi nake ta dubawa tun ɗazu. Ina ji network ɗin ne sai ina ta wani iri.
Okay. Eh, ina ta dubawa tun ɗazun ban gan shi ba ne. Yau network ɗin yana sai dame mu. Eh, ina zuwa. Zan kira ki. Ina zuwa. Ɗan ba nan da minti kaɗan.
Amma dama yana so in yi magana da ke ne.
Yau kuma? To, lafiya ko?
Daman ba wani magana ba ne akan Abba mu ne nan. Umma, gaskiya abin da Abba yake yi baya kyautawa. Saboda yana sawa ana ta zagin mu a cikin gari. Umma, dan Allah ki yi masa magana ya sanja halinsa.
Kuma dai, ba ma yanki ba ne? Ke ma ki kira shi ki mai magana. Ke ma kin ga ko na mai magana cikin gidan ke ɗaga min tsawa.
Umma, ai ke ya kamata ki faɗa mai.
Tunda ba yanki ne sai ki kira shi ki mai magana. Hello? Na gani. Na gani. Eh, na gani. Tawo. Eh, zan kira ki ko me ke ciki. Tafi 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 ki bani wuri dan Allah. Eh, na gani.
Allah sarki a sayyadi. Kai kaɗai ke kore min dukkan damuwana, kai kaɗai ke sa ni cikin farin ciki, kai kaɗai ke kore min dukkan matsalolina. Gashi yanzu an yi min iyaka da kai, ban san ya zan yi ba. Yauwa, na tuno gobe zan je in samu kawu Tanimu in faɗa mai duka matsala.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nan kuke? Ina ta kallo. Ina ita Rabila?
Ga ta ma.
Ki ta komai nata tsumu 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 kamar mara gaskiya cikin gida. Kowa na waje, ke kina ciki. Me kike yi ciki? Ke me kike yi ciki da sauranki suke waje? Allah shirye ki. Ke ya maganan mu da muka yi da ku ranan nan? Ke ya? Tun shekaran jiya mun yi magana da ku, kun ce za ku bani amsa, to har yanzu na ji shiru. Me ya faru?
Umma, kin san na gaya miki shi ɗan kasuwa ne, shahararren ɗan kasuwa ne. Yanzu haka ma baya gari, yana Dubai. Sai dai ya dawo na san zai zo. Tun ya ce man ya dawo zai zo ya ga Abba, kuma na tabbatar zai zo.
To, Allah ya dawo da shi lafiya. Ke kuma wa?
A? Dama na mishi magana Alhaji Bulumi da nake faɗa miki. Ya ce gobe zai zo ya ma Abba magana.
To, Allah ya kawo shi lafiya. Sannu. Ita kuma Hajiya ba a magananta. Tunda ta dage dai dole dole sai shi. Ku ƙarata can. Ai autana.
Na'am.
Ya ke kuma?
To Umma, ni ba mu daɗe da haɗuwa da shi ba, shi yasa na ji kuna magana wace.
To, Allah dai ba ku tare. Sai ya zo kowa dai muna nan muna jira. Allah ya kawo su lafiya.
Da Allah ki san menene?
Na ban sani ba, sai ka faɗa.
Wallahi ne yana cikin tafiya ko? Ki san menene?
A'a.
Me na ce ba?
Kai ka san me?
Kawai ya ce wallahi Allah kuma wallahi ta ke wallahi ki na hankali wallahi.
Wawuya kuma.
Wallahi ke wawuya ce, an ce maki wawuya. Na goro na ma.
Ga kayanka.
Yawa ya jiya. To ki ban balle ki bani mana.
A'a, ni ba na cin goro.
To dama amma ba ki ji ba za ki je ki gama me nake cewa ma?
To ni dai kayanka.
To ki bari zan zama mana.
Salamu alaikum.
Ba ke za ki zan zama ba ne. Salamu alaikum wa alaikum salamu. Kin ga ai ba wa na baban ki ne. To kawai ni yanzu ko tun da dai kin zo nan gidan mu ne ba gidan su wane ba ko. To kawai na mu jije ne wallahi. Ki sani ne?
A.
Yanzu bari in je tun da dai na ga ga su yi da a tsakiyar gida ko bari in je bakin masallacin can inda ake sallah. Yau in baba ya ga dama ya je masallaci sai in kira shi. Ki san shi dama ba kullum yake yin sallah ba.
Baba? Wallahi ba kullum yake yin sallah ba Allah.
Allah ya shirye ka.
Eh, wallahi ba zan shirye ni ba.
To, ka yawo haka.
Eh, wallahi za koma da iska in zama ɗan daba. Kuma ni zan Allah kawo mai manja.
Salamu alaikum. Kai ni ka dame da surutu haba.
To, wace ka dawo da shadda Allah kawo mai manja wallahi sai ma bari.
A'a.
Badila.
Sannu.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Sannu ku, yau kuna gidan?
Wallahi mu ne.
Lafiya dai ko?
Lafiya lau.
To, a lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gajiya, aiki?
Lafiya lau.
Ya mutane gidan?
Na ba mai gaskiya ne.
Kun zo ina can na je masallaci.
Eh wallahi na zo na ga alaman ka je masallaci.
Allah sarki.
Wai ba mu dama ka koma.
Ina nan dai kina ta haƙuri da wannan ko? Me ke tafiya ke ne, Badila?
Wai dama ba ka koma zuwa masallacin ne?
Abba.
Rufe man baki.
Abba, dama akan magana Abba na ne gaskiya. Abba, abin da yake yi baya kyautawa.
Kamar yaya kuma?
Abba, ni dai a gaskiya na samu wanda nake so, kuma shi ma yana so na, amma na yi ma Abba na magana, ya ce min wai shi wai baya son talaka sai dai mai kuɗi.
Ya shi har yanzu dai rayuwar nan yanzu bai canza ba?
Allah har yanzu.
A'a. Kai. Wai mutum ka cije kullum abu guda dai? Ya ka ce dole kai ba ka ba yarinya wanda take so sai ka ba ta sai mai kuɗi. A'a. Hai. Aho. Ba ku ne zan je in same shi. Kamar wani lokaci ya kamata yana nan gida?
Ƙarfe 6 na yamma.
Ƙarfe 6 in Allah da zan je in same shi. Zan je gidan. Zan je in ji meye dalili na shi.
Tom Abba, na gode.
Eh, za ki je da za mu da shi. Zan je in same shi.
Tom shikenan.
A ce kai dai mutum ga kanan ka girma dai tunani dai wannan gaba ɗaya gagara.
Wai ce maka bai da tunani, alƙura ya yi tunani irin na awakai.
Kai rufe man baki. Ha, kai ga kanan kullum rashin wayo yake ƙara maka.
Ka ce sai za ka ce wani ne ma baki.
Tashi ki je.
Tom Abba, na gode.
Tashi ki je.
Na gode.
Eh, zan zo.
A gaida umman ta dawo.
To za ta je insha Allah.
Kai ko ma a ga ita wallahi ni ba rana ma ne wallahi da ita. Ya kaji.
Kai dai girma ya riga wa yau.
Ba komai ba komai ne an yi ya yi kunya.
Yani kawai. Yes. Ai, shigo.
Salamu alaikum.
Ha? Amu alaikum salam yaya. Ka yaya da kanka haka?
Abin ta kama ne in zo da kai. Eh, maganan kiran ka bai taso ba. So in ka ji har na kira ka to abin babu wani abin nan, amma abin ya zafafa man kai kan abubuwan da ke faruwa. Ya za a yi yarinya ta samu miji za ta aura ka ce wai kai baka yadda ba? Kamar yadda muka yi biyayya ga iyayenmu da kakanninmu, ina ce har yanzu abin na nan.
To
Ba zai yiwu yanka ta samu wanda take so ka hana ta ta aura ba. Ban taba tunanin wannan maganan abin zai zo wurinka ba. Na yi mamakin wannan abu. Abin nan ya ɓata mana idan baka yi biyayya ba kamar yadda muka yi makakanninmu da iyayenmu. Eh, haka duk wanda mutum yake so shi suke bashi. Kai ya za a ka nuna mata kai ga wanda kake so bayan ba kai za ka zauna mata a ɗakinta ba?
To yaya, gaskiya fi sabilillahi ba zan iya ba da akuya ta ta dawo tana gaigayen min danga ba ne. Eh, me amfanin ka aurar da yarinya ka zo ɗawainiyanta ɗawainiyan mijinta sai ka yi? Duk ga masu dola nan, su Alhaji Sadi, su Bala a Wiza, eh, su Tambari, duk da za ta zo ta abin nan ta neme su, ga manema nan heta makale ma malamin makaranta. Me ya ci, me na sama ya ci bari ba na ƙasa.
Dakata, kai dama da wannan ka dogara. To ka sani arziki nufin Allah ne. Yana iya yiwa sanadiyar wannan auren shine sanadiyar yin arzikin su. In dai da wannan ka dogara to kai baka kama hujja ba. Shi wannan ba ma hujja ba ne.
Gaskiya yaya, ni ba zan iya yin irin wannan aiki ba, a ce in je in aurar da yarinya ta dawo gida ni ina wahala da ita.
To dakata, dakata, dakata. To tunda ka ce haka, ni na cire hannuna daga harkoki namu Na ƴan uwantaka da kai na cire hannuna.
A'a.
Tunda ka ce haka.
A ba za a yi haka.
Na cire hannuna na bakka.
Ba za a yi haka ba. Ka yi haƙuri. Allah ci zuciyarka. Amma ne ni na cire hannuna game da hidimanta, kai ma ubanta ne. Ni ba zan iya hidima da matsiyaci ba. Yawwa, matsiyaci kwata-kwata ni ba ni ba shi ba ruwana.
Ka cire hannunka.
Na cire. Ko tsawunta na gani gidan nan na ci mutuncinta.
Babu komai, ka dai cire hannunka. In Allah da na ɗauki nauyin duk wani gatanci da ake maɗiya mace zan maɗiya ta.
Na cire.
In Allah da zan mata.
Oh.
Zan koma.
Ba ni ba magana bikinta, kai ma ubanta ne, ka je can ku yi in rigima ta kwaso ta sake ko sawunta in gani nan gida.
Ka taya mu da addu'a. Komai na riga na ɗauke mata, na ɗauki nauyin komai zan mata. Ni zan koma.
To, sauka lafiya.